Ana cewa Zainab Nasir feminist ce. Wannan batu haka yake?
A da ina bayani ina cewa ni ba feminism nake ba, amma kuma tunda mutane suna ta bina da wannan sunan, kawai na yi accepting ɗin shi.
Ƙarya ba.
A'a, ni ban da aure, ban taɓa yi ba kuma.
Ko yana da alaƙa da feminism ɗin da ake magana akai?
Ba dai. To mata nawa ne ga su nan kuma? Ai shi aure ina ganin shi kamar lokaci ne kawai, in dai time ɗin da mace za ta yi aure za ta yi aure.
Kwanakin baya kin ta jawo takaddama akan wata gwamnati. Wasu na ganin kina sukar ta ne saboda kamar har yanzu ba a yi da ke.
Gaskiya ni bana wata takaddama da kowace irin gwamnati. Ni dai kawai Ai ba suka ba ne ba.
Kamar suka ce kike yi da ake.
Ni misali in kaga an yi abu ba daidai ba, ka fito ka ce ya kaga kaza, ya kaga kaza. To ba wai suka kake ba kuma ba wai ta jiha ba ne, har ta tarayya ma duk ina yi wa irin wannan.
Kamar gwamnatin Eh, abin da yasa na kawo ta jihar, wasu suna ganin kamar ke ba a yi da ke a cikin siyasa.
So kawai To ai ni ma ban taɓa cewa ai da ni ba, ban taɓa neman kuma ai da ni a kowace gwamnati ba. Abin da na san da yawa za su ba su sani ba, gaskiya ni mutum ce mai haƙuri. Ina da haƙuri kuma ina da kau da kai. To shine abin da mutane, saboda yawanci gaskiya kallon da ake min ina da zafi, ina da faɗa, ina da rashin mutunci. To gaskiya ba haka nake ba.
Wane irin kallo kuke wa 'yan gwagwarmaya, musamman masu rajin kare haƙƙin mata da ƙananan yara? Wasu dai kallon da suke musu kawai irin 'yan aiken Yahudawan nan ne, ko kuma irin mutanen nan da ake cewa feminist. To a yau muna tare da fitacciyar 'yar gwagwarmaya kuma mai amfani da shafukan sada zumunta. Kamar kullum dai, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari ta cikin shirin Tafiya da Gwani. Baƙuwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan ki da shigowa cikin wannan shiri na Tafiya da Gwani.
To masu kallon mu da sauraron mu, barka dai.
To duk da dai fuskar kowa ya santa, amma za mu so a taƙaice ki mana bayanin da wa muke tare.
To sunana Zainab Nasir Ahmad. To ban sani ba ko shi kaɗai ake buƙata ko akwai wani ƙarin bayani.
Ba yau ba laƙabin na jagorar talakawa.
Eh to, Ana kira na da haka, jagorar talakawa, 'yar gwagwarmaya da sauran dai sunaye dai.
Haka. Kin ji mabuɗin da na yi Na gwagwarmaya da sauransu.
Na'am.
Ya aka yi kika tsinci kanki a harkar gwagwarmaya?
So gaskiya abin da ya sa na tsinci kaina a harkar gwagwarmaya, kawai tsintar kaina ne a ciki. Sakamakon in na fuskanci wata matsala a cikin al'umma, ina ƙoƙarin in ga cewa na gyara ta. To abin da ya zamar min kamar mafari, lokacin da nake ganin matsalolin da 'yan mata suke fuskanta, musamman a lokacin da suke al'ada, ina maka maganar sama da shekara 7 da suka wuce kenan. Lokacin ni kaina akwai abubuwa da yawa na rayuwa da ban gama fahimta, ban gama ganewa ba, amma na fahimci cewa wannan wata matsala ce wadda ya kamata a ce an maida hankali a kai kuma an shawo kanta. So daga lokacin da na fara campaign, na fara gangamin cewa ya kamata a riƙa rabawa mata wannan audugar kyauta, a riƙa wayar musu da kai akan yadda za su kula da kansu da lafiyarsu da illolin da suke shiga. Kuma mutane suka karɓi wannan gangamin sosai, wanda har ya zamana cewa kusan kowane lungu da saƙo na arewacin Najeriya abin ya shiga, har wasu ma suka ɗauki abin su ma suka fara yi, wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu, wasu 'yan gwagwarmaya, wasu gwamnati ma abin ya ja hankalinta. So from there na ga cewa a to a matsayin da nake kai, ashe ba sai kana da muƙami ko kana da kuɗi ko kana da wani matsayi sannan zaka iya canza wani abu da kake gani matsala a cikin al'ummar ka ba. So kuma ya zama min kamar wani abin da ya buɗe min ido na, na ga cewa apart from matsalar nan ta mata, to akwai matsaloli da yawa a cikin al'umma, matsalar matasa, matsalar masu buƙata ta musamman, duk matsalolin waɗanda dai ya kamata a ce an mai da hankali don ganin cewa an canza an gyara. To shine abin da nake yi. To haka na tsinci kaina a cikin harkan
Kamar ba kamar yadda wasu suke ganin kuɗi ake ɗauka a baku ku tallata abin irin wannan ba, ke kika ga dama kika fara.
Lokacin Ma da na fara wannan, ai kuɗi na ne nake sakawa nake yi. Kuɗi ne muke ma sakawa. Lokacin akwai waɗanda kamar like minds da na fara aka shishigo aka fara yi, muke gangamin tare. Kuɗin mu muke haɗawa mu je mu sayi auduga mu kai makarantu na gaba da secondary, mu shiga communities mu je mu kai. Daga haka dai akwai mutanen da suka riƙa ba da taimakon su saboda sun ga abin, sun ga muhimmancin abin, suka shiga suka fara tallafawa. Amma da kuɗin mu ma muke sakawa muke yin abubuwa da yawa.
A baya an ganki a zanga-zanga wajen ku ne gaba. Me ya ja hankalinki, ko Kwatsam sai aka ga an daina ganin ki a zanga-zanga. Me ya faru?
To, zanga-zanga ka san wani abu ne wanda ba laifi ba ne ba, ina yawan faɗa. Ba crime ba ne ba a ƙasa don ka fita ka yi protest. A matsayinka na ɗan ƙasa, kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama, akwai right to assembly. Za ka iya fita ka gangami kuma ka nuna cewa an yi wani abu wanda yake ba daidai ba, ya kamata a gyara. So ba laifi ba ne ba zanga-zanga. Kuma na yi participating a zanga-zanga ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Akwai zanga-zangar da wata baiwar Allah da aka taɓa saka mata ƙwaya a ƙasar Saudiya, wadda sunanta Zainab, sunan mu ɗaya da ita, har aka kulle ta a ƙasar, wanda muka fito muka yi a matsayin mu matasa, muka zo muka yi zanga-zanga akan cewa tabbas ya kamata a ce a sake ta, ba ta da laifi, saboda an yi bincike an gano cewa wannan ƙwayar saka mata aka yi a filin jirgi. Wanda kuma zanga-zangar zan iya cewa alhamdulillah ta biya kuɗin sabulu, tunda an sake ta kuma ta dawo ta samu 'yancinta. Sannan kuma akwai wadda muka yi misali, wadda ita ce wadda mutane suke yawan mun magana a kai, saboda wannan ni na jagorance ta, ni ce na leading ɗinta. Na gangamin matasa, muka fita muka je muka yi ta saboda matsalolin tsaro da ake fuskanta a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, za a ce kashe-kashe da sace-sacen mutane. A lokacin ana cikin wani hali na fargaba da zaka ga ba a iya bin titi, misali a ce mutum zai je Kaduna, Abuja, kullum labarin sata mutane ake, ko ka ji an ce a Katsina, a Zamfara. So even though a Kano muna zaune lafiya, amma kuma muna yin tafiye-tafiye. Kana da yan uwa, in misali za ka yi tafiya Abuja, shikenan an shiga fargaba kenan har sai ka je, saboda kullum rahotanni ake samu na
Amma bayan wannan zanga-zanga kamar sai aka ji duk wani gangami na neman rajin neman haƙƙi da za a fito titi aka daina jinki. Me ya faru?
Ba wai za a ce an ji ni ɗif ba ne ba. Ka san komai yana da approach kala-kala. Akwai wani abin da zaka ga zanga-zanga yana bayarwa, akwai wani abin da zanga-zanga baya bayarwa. Ai na baka misali na wannan wanda muka yi na baiwar Allah nan, kuma gashi lafiya lau aka gama. Wancan wanda na yi din, tabbas daga lokacin ban sake fitowa saboda wasu dalilai, wanda kamar na samu gayyata daga hukumar tsaro ta farin kaya, wanda wasu mutane suna ganin kamar wai ko na ji tsoro ne ko barazana aka yi mun, kuma ko kaɗan ba haka ba ne ba. Gaskiya ka san komai akwai abin da sai an haska maka kake ganewa. Ni ina achieving wasu abubuwa ba tare da na fita zanga-zanga ba, wanda in zanga-zanga ne ba zan same su ba misali. Na canza kamar approach idan ne zaka ga yawanci ina yin mu'amala ma da jami'an tsaro sosai, wanda in dai har na ga wata matsala wadda ta shafi al'umma, wata matsala wadda ta shige wa al'umma duhu, ina fita ina yin tattaunawa da su kai tsaye don ganin cewa an yi maganin matsalar ba tare da an fita titi an ce an fito zanga-zanga da sauransu ba.
Yanzu kamar ke da zanga-zanga dai kun yi hannun riga ko kuma in buƙatar hakan ta taso a gaba za a iya
A'a, ban In dai buƙatar ta taso, ai shi ne ce maka akwai abubuwan da zanga-zangar ba ta bayarwa, amma in dai abin da dole sai dai in zanga-zanga ce za ta bayar, ba zan ce maka wai ba zan sake yin zanga-zanga a duniya ba. Amma kuma a yanzu dai misali ko yanda ake gudanar da zanga-zanga a Najeriya, har yanzu akwai wani yanayi na misali ko rashin wayewa ne a cikin al'umma ko rashin yin abin da ya dace ne da zaka ga an fita zanga-zanga. Akwai wanda aka yi of recent ta End Bad Governance ɗin. Instead of people su focusing akan zanga-zanga, sai suka je suna fasa shagunan mutane, suna sace-sace, suna ɓata kayan hanya da sauransu, wanda sai kaga baya ake dawowa, maimakon a samu abin da aka je nema sai a dawo baya. Kuma abin da ya sa, saboda yanayin garin da muke ciki yanzu, abubuwa sun taɓare, ana yawan samun 'yan daba da 'yan shaye-shaye. Wasu dama ƙiris suke jira a samu wannan abin da za a yi taron mutane su shigo su zama ɓata gari. To kaga akwai risk, akwai in dai har ba a samu canji da sauƙi na irin wannan abin ba, ba zan taɓa advising mutane su fito su zanga-zanga a wannan yanayin da ake ciki ba.
Kina ikirarin ke jagorar talakawa ce. Wannan naɗin ke kika bawa kanki ko kuma su talakawan ne suka taru suka naɗa ki?
Eh, to saboda ina yawan yin magana akan abin da ya shafi al'umma, abin da ya shafi damuwar talakawa. So akwai yawanci musamman a shafukan sada zumunta, idan wani abu dai wanda na san talaka zai shiga cikin damuwa, ina magana akai, zan ce to a ina ake so talaka ya sa kansa, an kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru. Ina fito da irin waɗannan issues ɗin. So Sai mutane suka fara cewa ake jagorar nema talaka inda zai sa kansa. So from there kawai sai jagorar talaka, jagoran talakawa. To ni ma kuma kawai sai na karɓa abin nake amfani da shi. To sai mutane ma kawai suka saka min wannan, suke kirana da wannan lakanin sosai.
Ana cewa Zainab Nasir feminist ce. Wannan batu haka yake?
Ito ya danganta da yadda mutum ya understanding feminism ɗin. Abin da ya sa mutane suke ce min feminist saboda ina magana akan abubuwan da ya shafi mata sosai. Ko farkon fara activism ɗina akan issues ɗin mata nake yi. To duk wani abin da zai ba mata damuwa ina ƙoƙarin in ga na kare wannan abu. To kuma aka ce kare haƙƙin mata, mutane sai su ce shine feminism. Even though feminism ɗin ba wai wani abu ba ne mummuna, ya danganta da fahimtar da mutum ya masa. Ba wai ana nufin an tsani maza ba ne ko kuma maza a zagi maza ko wani abu, a'a, protecting ɗin mata, sannan kuma a ba su equal right kamar yadda aka ba maza. Kamar misali harkan ilimi su samu, kamar yadda aka ce namiji ya je ya nemi ilimi ya digiri, ita ma mace a bata wannan damar. Namiji ya kasuwanci, ita ma mace. Namiji ya siyasa, ita ma mace.
Amma kina ganin zai yiwu a ce damar maza da ta mata an daidaita ta?
Ba wai su zama mace da namiji su zama ɗaya ba, a'a, damar da aka ba namiji shi ma ita ma mace a bata. A bata wannan damar ita ma a gani za ta iya ko ba ta iya ba. Kuma muna ganin matan da suke yin extraordinary abubuwa. Muna ganin matan da suke yin abubuwan da ya fi na mazan ma.
In an ce dai Zainab Nasir feminist ce, ba a yi ƙarya ba.
A da ina bayani ina cewa ni ba feminism nake ba, amma kuma tunda mutane suna ta bina da wannan sunan, kawai na yi accepting ɗin shi.
Ya batun kuma 'yan aiken Yahudawa da ake ce muku masu yaɗa wannan da'awa ta feminism?
Eh, to kawai yanda na gaya maka, duka tunanin mutane ne. Wani abun ma da zaka ga kawai kai kake saka kuɗin ka ma kai. To kuma in dai aikin Yahudawa kake, ai ba za ka sa kuɗin ka ba, sai dai in su baka biliyoyi.
Wataƙila ko kana tunanin za ka kwashe daga wani A nan gaba ko kuma
A nan gaba? To ai in dai har baka kwashe ba tsawon shekara 1, 2, 3, 4, 5 kana yi, ba a ga ka kwashe ba, to a nan za a san cewa dan Allah kake, ba wai saboda Yahudawa kake yi.
Batun dai ba haka yake ba.
Ba haka ba ne, kawai wani misunderstanding ne da mutane suke da shi. Wasu kuma kawai suna sane saboda su ba sa ƙaunar abin da mutum campaign ɗin da yake yi, to za su kawo hanyar da za su daƙile shi, kawai sai su fito da waɗannan maganganun, amma ba haka yake ba.
A shekarun baya an san Zainab Nasir a siririya, lokaci ɗaya sai aka ga kin yi ƙiba. Menene ya faru?
To ai girma mutum yake yi.
Amma wasu manyan ne amma za ki ga ba su da ƙiba.
Kowa ma zaka no, wani zaka kana yanzu in ka ɗauko hotonka na shekara 5, kai kanka zaka ga ka canza. Maybe zaka ga kai ma kanka ka ƙara ƙibar ma. Wani abu.
Girma misali a ce daga siranta mutum ya zama jikinsa.
Eh, ni yanayin girma na ne ya zo da haka, da na zo zan girma kawai sai na ƙiba. Lokacin ina kuma yarinya shine nake siririya.
Ana yawan tambaya wai kina da aure ko baki da shi?
A'a, ni ban da aure, ban taɓa yi ba kuma.
Ko yana da alaƙa da feminism ɗin da ake magana akai?
Ba dai. To mata nawa ne ga su nan kuma? Ai shi aure ina ganin shi kamar lokaci ne kawai, in dai time ɗin da mace za ta yi aure za ta yi aure.
Mu tsallaka fage na fagen sada zumunta, ma'ana inda kika fi wasu suka fi sanin ki a nan. Ya aka yi kika tara mabiya a wannan shafin? Irin abubuwan da kike rubutawa ne ko yaya?
Ina tunanin abin da nake yi yana burge jama'a sosai. Tunda duk abin da zaka ga, inda mutum ba zai bi abin da baya son gani ba, ko da a ce akwai waɗanda za ga suna bibiyar ka kuma ba sa faɗan abu mai kyau game da kai. To ko su ina kallon su a matsayin masoya, saboda ni in bana son abu ma bana zuwa inda yake, bana bibiyar shi. So kawai ina abubuwan da nake saka yana burge mutane, yana attracting ɗin mutane, shi yasa suke bibiya ta akai akai, shi yasa nake tara yawan waɗannan mabiyan.
Amma kin daɗe da fara amfani da shafukan sada zumunta, aƙalla shekara nawa?
Sosai. Gaskiya na daɗe ina amfani da shafukan sada zumunta, amma ba wai na zama active kamar yadda nake yanzu ba ne ba. A baya kamar ni yanda nake yin social media, kawai na ɗauke shi gurin sada zumunci tsakanin 'yan uwa da abokanai. Mostly ma na fi yin alaƙa da mutanen da na san su a gaske a baya kenan, daɗewar da na. So daga baya ne da na fara yin abubuwa na al'umma, abubuwa na jama'a, na mutane. To a nan ne aka san ni sosai kuma nake tara mabiya sosai a social media ɗin.
Masu kallo, kuna tare da mu dai a cikin shirin na Tafiya da Gwani, inda muke tattaunawa da fitacciyar 'yar gwagwarmaya Zainab Nasir Ahmad. Za mu je mu dawo, idan mun dawo kuma shirin zai ɗora. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Zainab, mun sake dawowa.
Na'am.
Zama wanda aka sani fitacce a shafukan sada zumunta yana zuwa da nasa ƙalubalen. Wani lokacin a gaya ma magana mara daɗi da zagi da sauransu. Ya kuke ko ya kike jure irin waɗannan abubuwa?
Wallahi ni kawai na san cewa Ko ba a kafar sada zumunta ba, in dai kana alaka da mutane, dole wani zai faranta ma, wani zai ɓata maka.
Amma irin kaga wanda ka girme shi a shekaru da sauransu, ba kya jin irin wannan?
Eh, to ai Privilege in social media, social media ce ta ba su wannan damar. Zaka ga mutum zai zo yana zagin ka a social media ko ya gaya maka magana mara daɗi, amma in kun haɗu face to face bai isa ya maka wannan maganar ba. To social media haka take. Kuma zaka ga ko ni maybe a mataki na ta haɗa ni da mutane sosai waɗanda maybe ba dan social media ba, ba lallai in kai matsayin inda zan yi mu'amala da su. To su ma kamar waɗannan ne, kawai dai rashin lissafin mutane da ba sa iya amfani da social media ta yadda ya dace. Duk wanda ya ɗauki matakin zagin mutane a social media, zaka ga mutane da yawa waɗanda suka san me suke ba ma sa son mu'amala da shi, saboda kowa zai ji tsoron in yi mu'amala da kai ga yadda za ka yi turning into. Amma in dai mutum ita social media privilege sosai, kowa yana kanta, da mai kuɗi da talaka da sarakuna da attajirai, kowa za ka iya samun shi a social media. Kuma ta baka damar kai magana da wanda zaka iya kai takarda ma kana son ganin shi, ka je inda zaka gan shi ma baka samu ganin shi ba so 10, amma da social media a minti kaɗan zaka iya tura mai sako kuma ya gani, ya karanta, ya maka reply. To in dai mutum bai iya amfani da ita yadda ya kamata ba, to gaskiya zai samu matsala. Saboda haka ni gaskiya in mutum na gama yana zagi na a social media, gaskiya bana jin komai. To shi hanyar da ya ɗauka kenan na yin social media. Kuma akwai ko bai fahimce ni ba, ko kuma dai kawai yana da wani abu. Akwai yanayin da zaka ga kawai wani baka burge shi ne, baya son ka, shi yasa yake maka wannan abu. So kuma kamar yadda ake da masu zagin, zaka ga kuma akwai masu yabon abin, two ways ne. Wani zaka ga shi ha kawai zai riƙa yaban ka, kamar riƙa tunanin to me ma kai da zai sa mutum ya ta yaban abubuwan ka da sauransu. So shine kawai ni yadda na ɗauki abin kenan.
Amma ke misali baki taɓa ɗaukan mataki akan wani da ya taɓa miki ɓatanci ko zagi ba?
No, na taɓa ɗauka gaskiya, saboda ai ɓatanci da zagin mataki mataki ne. In dai misali kamar ba ƙazafi mutum ya yi min ba, ai akwai in zagi ne irin zagin nan da zaka ga ana faɗa wa mace, musamman ma mata, ana yawan yi musu irin wannan. To gaskiya bai fiye damuna ba, saboda wani abin ka san dama za a zaga. In ka faɗi abin da kai creating wani conversation da kasancewa zai trigger mutane marasa gaskiya, to dole za a yi maka wani zagin, so ka expecting wannan. Amma kuma in kawai wani ne ya zo maybe ya maka wani sharrin ko ya maka wani ɓatancin da zaka ga cewa ya wuce gona da iri, to ina advising a riƙa ma kai a riƙa ɗaukan mataki akan irin waɗannan.
Wannan fatawa ce kike bayarwa?
Eh, ina ba da shawara, saboda yawanci wasu in ana kyalewa kawai za su mai da abin ɗabi'a, sai su ci gaba da yi. Kamar ƙazafi, wani ya zo ya rubuta wani ƙarya kamar fake news akan ka, ya ce ai wane ma kaza kaza, kuma babu gaskiya a cikin wannan. To kaga ya kamata a ce akwai dokoki, akwai tsare-tsaren da zaka iya kai shi ƙara ko gurin hukumomi ko kuma kotuna, akwai yadda za a bi maka haƙƙinka. Amma in dai wai misali zagi, misali tambayar da kai, na taɓa ɗaukan mataki akan wanda hoto na ya ɗauka ya saka. Sannan hoton irin hoton ba akan ba, ban taɓa sa hoton ba a Facebook ba, don har yanzu ina tunanin, ina mamakin yadda aka yi samu hoton, saboda hoto na ya saka ba dan kwali a kaina, ni kuma ban taɓa sa hoto a social media ba dan kwali a kaina ba. Sai ya saka hoton kuma ya caption haka na cin zarafi. To wannan dalilin kaga duk inda aka je a duniya ya ci zarafi na. To da a ce kamar ma na saka hoton a social media ne, to zai iya cewa abin yana public domain, ni na nuna shi. Amma baya kan social media, ya ɗauka ya saka, bayan ya saka ya wani caption mara kyau a kai. To wannan dalilin tun kafin ma in gani, tunda ba ma ya cikin ma friends ina shi mutumin. Eh, ba ma ya cikin friends ina. To tun kafin ma in gani, mutane suka yi ta kiraye kiraye suna cewa ga abin da wane ya miki, ga abin da wane ya kamata ki ɗau mataki akan shi. Da na gani na ce tabbas wannan abin ɗaukan mataki ne. Dan da farko na ɗauka ma ko irin yadda aka fara aka saba zagi na business as usual, na ce da Allah ba wani abu, ku ƙyale shi. Sai aka ce ma ai ya ɗau hoton ki ya saka, kuma ga rubutun da ya sai na ce a to gaskiya ya kamata in ɗauki mataki, kuma na ɗau matakin da ya dace akan shi. Ya zo ya goge, ya ba da haƙuri, shikenan komai ya wuce. Babu ma wani wannan matsalar a tsakanina da shi, babu wata matsala tsakanina da shi tun bayan da wannan abun ya faru.
Ana muku kallon masu girman kai, musamman ku masu followers a shafukan sada zumunta. Ya abin yake?
Ba wai girman kai ba ne ba, kamar zan iya ce maka ka respecting kanka, ka girmama kanka ne, ba wai girman kai kake wani ba.
Amma wasu na cewa irin za su taya muku magana a DM ba ku amsa.
Ai ba wai rashin amsa ba ne ba, yawa abin yake yi. Ko kai ne misali yanzu ai ta kiran ka a waya a lokaci ɗaya, ba waya kowa zaka iya amsa ba. Ka zo misali ka ajiye waya, sai ka zo ka ga miss calls guda 50 haka.
Kuma kowa yana jiran ka kira shi. In kai ne, ya za ka yi? Dole ka zauna ka ga wanne ya fi muhimmanci, na ba za ka raba kanka gida 50 ba. Sai dai ka duba ka ga wanne ya fi muhimmanci, sai ka yi responding. Wanda kuma ai akwai wanda za ga dama kwata-kwata bai kamata a responding ba. Misali, wani ne zai yi wata ɗaya kullum ka duba social media ɗinka za ga ya ce ma salam, salam, salam.
To ba sai a ce mai Wasalam ba dai.
Salam. In ka ce wassalam, sai ya fara ya kike, like to me kake, wata magana kake so mu yi in amma akwai wanda zaka ga misali ya hau social media kawai ya ce salamu alaikum, sunana wane wane kaza, na ga abinki kaza ya burge ni, nima ina da sha'awar irin, just go straight to the point ga abin da kake so. To idan kai wannan, dole ne mutum ya maka reply. Zai gaya maka in abin da zai iya maka ne ko wanda ba zai iya maka ba, tunda ka gaya masa kai ga abin da kake so. Amma the moment ka zo, people are busy, sai suna da abubuwa da yawa a gaban su, kuma ka zo kana musu salam, hi, ya kike, kuma da a ce wanda ka sani ne, a'a, ba ku san juna ba, ba ku taba magana ba, kawai haduwan social media yazo yana maka wannan hi, ya kike, waye waye, mutane ba ni kaɗai ba, mutane da yawa ma ba su yi maka responding ba. Indai mutane suna haka.
Ma'ana dai ba ku da girman kai ba haka abin yake
Ba girman kai bane ba, kawai mutane ne mu muna respecting kanmu, sannan mutane ne kuma ba sa fahimtar mi yanda ya kamata. Sai kana shoot din misali in baka da followers da yawa, kana da zaka iya samu maybe bai fa'a maka magana so biyar a rana ba, to wannan zaka iya amsawa. Ko ni in dai so biyar ake min, to dole zan zo in amsa. Amma in na kunna data ɗina misali, wani lokacin zan ga an turo min saƙonni a lokaci ɗaya sun shigo, yadda ne maka misali kamar a ce mutum 50 sun maka magana. Banda fa wanda yake fa na WhatsApp, wanda wannan dama ka san su sun san ka, banda na Facebook, banda na Instagram, Twitter, duk inda kake ko ina an turo maka saƙonni. To ai dole yanda zaka shine sai ka duba wanda suke da muhimmanci ka fara ta kansu, wanda suke da muhimmanci ka ƙyale su. Haka ake yi, ba girman kai bane.
Kwanakin baya kin ta jawo takaddama akan wata gwamnati. Wasu na ganin kina sukata ne saboda kamar har yanzu ba a yi da ke.
Wato gwamnati ce haka?
Gwamnatin jiha ce dai, ba sai na kama sunanta ba.
Gaskiya ni bana wata takaddama da kowace irin gwamnati. Ni dai kawai ai ba suka bane ba.
Kamar suka ce kike yi da ake.
Ni misali in kaga an yi abu ba daidai ba, ka fito ka ce ya kaga kaza, ya kaga kaza, to ba wai suka kake ba, kuma ba wai ta jiha bane, har ta tarayya ma duk ina yi wa irin wannan.
Kamar gwamnatin,
So kawai
Eh, abin da yasa na kawo ta jihar, wasu suna ganin kamar ke ba a yi da ke a cikin siyasa.
To ai ni ma ban taɓa cewa ai da ni ba, ban taɓa neman kuma ai da ni a kowace gwamnati ba. Ni misali, kamar misali a ce gwamnatin jihar Kano, ina bibiyar abubuwan da take yi. Saboda tun kafin gwamnan jihar Kano ya zama gwamna a yanzu, akwai kundin da ya saki wanda na bibiyi abun sosai, na ga irin abubuwan da ya kunshin da ya ce zai yi wa jihar Kano idan ya zama gwamna. Wasu yana yin su, wasu kuma ba daidai yake yin su ba. So ni kuma a matsayina na 'yar jihar Kano, in naga an yi abu ba daidai ba zan yaba in ce alhamdulillah an yi kaza. In naga kuma an yi ba daidai ba zan ce ba a yi ba. Amma wasu suna ganin kamar kullum sai dai ka zo kai ta yaban su, kai ta yaban su, kai ta yaban su, kuma ba zai yi ba. Ba wai dan mutum wai ni wai da a ce wai mutum dan yana cikin gwamnati ko baya ciki bane shi yasa wai zai kushe ko ba zai kushe ba. Ni ba ma na ɗauka abin da nake a matsayin kushe, ni ba kushewa nake ba. Kawai ni ina son a gyara ne. In dai an gyara ma ba abin da zan ce, shiru zan yi kawai in zama 'yar kallo.
Amma ba a taɓa miki tayin muƙami a gwamnatance ba?
Eh to, lokacin da ana dai campaign an taɓa yi, shi da kansa gwamna.
Kafin gwamnan Kano kenan.
Kafin ya ci zaɓe. Eh, kafin ya ci zaɓe.
Amma bayan an ci zaɓe an ƙara waiwaye ki.
A ni tunda ba abin da ya haɗa ni ma da harkan wani gwamnati da waye bayan an ci zaɓe, ba abin da ya sake haɗa ni da harkar, tunda ni ba nema nake ba, kawai na ci gaba da harkokin gabana ne.
Misali yanzu aka ce Zainab ga wata kujera ki zo ki riƙe a gwamnati, musamman ta Kano, za ki karɓa?
Ya danganta da kujerar, ba kowacce ba.
Kwamishina.
Eh to, ai shi ne nace maka ya danganta.
To kwamishinan matasa misali.
Eh, in dai aka ce in zama kwamishinan matasa zan karɓa, saboda me, ni matashiya ce, kuma gaba ɗaya ma shine area of focus ɗina. So kaga zai zama kamar wata dama aka bani ma in ci gaba da yin harkokin matasa, in ci gaba da gyara al'amuran matasa wanda ina yi a level ɗina, yanzu kuma na samu authority. To kaga wannan wani opportunity ne wanda kamar in an bani ba zan yi wasa da shi ba. Shi yasa na ce maka ya danganta da kujerar.
Kafin dai in matsa gaba, Zainab Nasir tana da jam'iyyar siyasa ne?
Ni ba 'yar siyasa ba ce ba ma, ba ni da wata jam'iyya da zan ce wai ni ina tare da ita, gaskiya babu.
Amma kina yin zaɓe?
Ina yin zaɓe, ni 'yar ƙasa ce.
Haka.
Ai zaɓe kowa zai, haƙƙin kowane ɗan ƙasa ne ma yi zaɓe. Kawai zaka duba wani ɗan takara ne ya convincing ɗinka sai ka zaɓe shi.
Haka ne. Mu matsa kan dai abin da kike raji a kansa, kare haƙƙin mata da sama musu 'yancin kai. Zuwa yanzu ya kike ganin samun ci gaba ake yi ko ci baya ta ɓangaren lafiya da ilimi da sana'a na mata?
Ci gaba ake samu.
Kuma babban abin da yake kawo ci gaban shine mata sun fito yanzu sun ce su ma za a yi da su. Abin da nake yawan faɗa kenan, kuma ina yawan faɗa a mata ma duk lokacin da muka shiga communities, muka je sensitization, ko kuma in na samu opportunities na kafofin sada zumunta ko kuma na yada labarai, ina faɗa. Ba wanda zai zo ya baki damar ki a matsayin ki na mace, sai dai in ke ki fito ki nema. In kina gida a kwance, babu wanda zai miki. So you have to come out. To fitowar da mata suke shi yake kawo wannan cigaba, yanda zaka ga kowane sector yanzu in ka je akwai mata, kuma suna yin nasara a wannan bangaren.
Amma da kika wannan magana sai na tuna da har yanzu zaki ga mata masu talla waɗanda ba sa zuwa makaranta. Ba kya ganin wannan a matsayin wani koma baya?
Koma baya ne sosai. Ko ɗazu ma na yi maganar, kaga jihar Kano ta daga cikin jihohin da suke da yaran da ba sa zuwa makaranta. Muna da highest number of out of school children a Nigeria. So kuma me su waye wa'annan out of school din? Su ne waɗannan masu tallace-tallacen, babu lokacin zuwa makaranta, ko kuma almajiran da ake turowa karatu, ba a yi integrating ɗin karatun nasu da karatun zamani ba, suna yawo a titi, ko kuma irin street connected children, muna da su sosai da zaka gan su a wannan. So shine abin da yake bayan. Amma kuma duk da haka zaka ga wayewar kai tana faruwa, tana karuwa. Wannan karuwar da take yi tana sakawa mutane suna karɓar cewa ya kamata. Shine maganar equal opportunities ɗin da na yi maka ɗazu.
Lokaci ya fara hararar mu.
Eh, to misali in dai ba a ba mata, in ba a kai, in aka ce a gida namiji ne kawai zai je makaranta, mace ba za ta je ba. To kaga dole an maida matan baya kenan.
A ƙarshe za ki gaya masu kallo menene wani abu da ba su sani ba akan ki yau, ki gaya musu shi.
To, abin da na san da yawa za su ba su sani ba, gaskiya ni mutum ce mai haƙuri. Ina da haƙuri kuma ina da kau da kai. To shine abin da mutane, saboda yawanci gaskiya kallon da ake min ina da zafi, ina da faɗa, ina da rashin mutunci. To gaskiya ba haka nake ba.
Muna godiya ƙwarai da gaske, lokaci ya riga ya cin mana. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tafiya da Gwani na wannan mako. Sai a tara da mu wani mako don kallon wani sabon shirin. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, nake cewa sai wani makon.